Ga wasu ayoyin Alƙur'ani guda takwas da suke bayyana haƙiƙanin zaluncin Yahaya Masussuka da ya yi wa Baban Chinedu. Ayoyin Alƙur'ani ne guda takwas zan kawo su wanda suke bayyana nau'in zaluncin da Yahaya Masussuka ya yi wa Baban Chinedu. Ɗan uwa, dan Allah ina roƙonka ka taimaka mana da sharing da liking, ka faɗi abin da yake ra'ayinka a comment section dan Allah, domin mu samu saƙon ya isa inda muke fatan ya isa. Ga wasu ayoyin Alƙur'ani a taƙaice guda takwas da suke bayyana cewa haƙiƙa Masussuka ya zalunci Baban Chinedu, ya ci zarafin Baban Chinedu. Abin da ya yi wa Baban Chinedu zalunci ne, kuma wa'innan ayoyin suna tabbatar mana da cewa ashe Masussuka baya aiki da Alƙur'ani. Idan da yana aiki da Alƙur'ani, da ba zai tsallake ma wa'innan ayoyin ba. Mu je zuwa aya ta ɗaya, ita ce aya ta 125 a cikin Suratul Nahl, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Shine ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azantarwa da kyakkyawan wa'azi, sannan kuma ka yi muhawara da su ta hanya mafi kyau, mafi dace. To mu je aya ta biyu, ita ce aya ta 104 a cikin Suratul Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Walitakun minkum, sai za ta zamanto daga cikinku, ummatun, akwai wasu al'umma ko akwai wasu ƙungiya, maza yad'una ila alkhairati, wanda suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da aiki mai kyau, wa yanhauna anil munkar. Mu je aya ta uku, mu je Suratul Fussilat, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa wane ne wanda ya fi wanda yake kira zuwa ga Allah kuma yake aikata aiki nagari, ya aikata ayyuka na ƙwarai, har ma yake cewa maza wa qala inni minal muslimin, ya ce ni ina daga cikin musulmai. Aya ta 108 cikin Suratul Yusuf, Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين، أو وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka ce wannan hanya ta ce, ina kira zuwa ga Allah ala basirati, a bisa hasken basira, ana wa manita, ni da duk wanda ya bi ni, wa subhanallahi, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin. Kun ga da'awa kenan aikin Allah ne, kira zuwa ga addinin Allah aikin Allah ne. Mu je aya ta gaba. Ayan mu ta biyar ita ce aya ta 67 cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya kai wannan manzon, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Idan baka yi haka ba, in baka aikata haka ba, baka isar da saƙonsa ba. Kun ga Allah subhanahu wata'ala yana umarcan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ya isar da saƙo, wato isar da saƙo wa wa'inda ba musulmai ba aikin Allah ne, sannan kuma koyi ne da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan aya ce wadda take umumi, haƙƙi ne kuma akan kowanne masani malami wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa ilimin addinin musulunci. Aya ta shida cikin Suratul Ahzab, wato ita ce wadda aya ta 45 zuwa 46, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wato haƙiƙanin abin da ayan take nufi anan shine Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mazaunin shaida wa al'umma, sannan kuma mai musu bishara, sannan mai gargaɗan su game da abubuwan da suke aikatawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara bayyanawa da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai kira zuwa ga maza, zuwa ga addini. So Wannan aya ta shafi har duk wani masanin addinin Musulunci, haƙƙi ne a kansa da ya tashi ya yi kira. An fahimta ko? Sannan Allah Subhanahu wata'ala yake cewa wa sirajan munira, da kuma wata fitila mai tsananin haske. Bawan Allah yana aiki a bisa tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana aiki a bisa umarnin Allah Subhanahu wata'ala, amma masu suka kike mai irin wannan zalunci haka. Aya ta 7, Surata Ashura, aya ta 15, Allah Subhanahu wata'ala yake cewa don haka ka yi kira zuwa ga addinin Allah kuma ka tabbata akan haka, kada ka bi kamar yadda ka dawwama akan haka, ka dawwama akan haka kamar yadda aka umarce ka, kada ka bi san zuciyoyinsu. Mu je aya ta 8, aya ta ƙarshe, aya ta 87 cikin Suratul Qasas. Allah Subhanahu wata'ala yake cewa
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Allah Subhanahu wata'ala yake cewa kada su hana ka bin ayoyin Allah bayan an saukar da su zuwa gare ka, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka. Wado ila rabbik, ka yi kira, udu ila rabbik, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka zamanto daga cikin mushrikai. Wayannan ayoyin da gaba ɗayansu Allah Subhanahu wata'ala yana ba da umarnin a yi da'awa zuwa ga addinin Musulunci ne a cikinsu. Amma yau ga masussuka ya zo yana zagin mai da'awa, har yana cewa wai ya koma harkansa ta rawa ya bar da'awa. Wanne irin cin mutunci ne ya fi wannan? Gara mutum ya koma ɗan gala da ya.